العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بهاك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan maraice na Asabar 18 ga watan Almuharram a shekara ta 1445 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 5 ga watan 8 a shekara ta 2023 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alaihi shaykhan daga Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Bacirawa a birnin Kano. A yau insha Allah za mu yi darasi na 183. In ba a manta ba, muna karatu cikin Kitabul Itqi. Za mu tashi babi na uku. Mala ya ce: babun annahyu an bai'il wala'i wa hibatihi. Babin da yake bayani akan hani da shari'a ta yi game da siyar da walittaka. Ba walittaka ta sufaye ba fa, duk da ita ma ɗin kayan siyarwa ce ta wani ɓangaren. A'a, amma walittaka ana nufin ta ‘yanta bawa. Ka ‘yanta bawa, ka zama kai ne uban gidansa, uban ɗakinsa. To wannan kasantuwarka uban gidan bawan da ka ‘yanta, uban ɗakinsa, wannan damar ba a siyar da ita. An gane ko? Kuma kamar yadda muka karanta a karatun baya, wannan damar ta wanda ya yi me? Ta wanda ya ‘yanta bawa ce. Alwala'u liman a'taqa, walittaka ta wanda ya ‘yanta bawa ce. To wannan walittakar wilayatul itqi ba a sayar da ita, sannan kuma ba a kyautatta. Ba ka cewa yanzu bawa na da na ‘yanta, wanda nake a matsayin ni ne garantansa, mu yi ciniki ka bani kuɗi, yanzu ka zama kai ne garantansa, yanzu kai ne uban ɗakinsa, kai ne mai gidansa, su yi wannan. To a musulunci ba a wannan. Cewa ba a yi ya nuna da kenan ana me? Ana yi. Cewa an hana, da kenan me? Ana yi. To musulunci ya hana. Wannan yana daga cikin abubuwan da musulunci ya zo ya tarar da jahiliya suna yi, amma ya soke su, ya hana su, ya canja su. Hadisi mai lamba ta 962, hadithu Ibn Umar, hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda. Kala ya ce: naha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam an bai'il wala'i. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya hana siyar da walittaka ta bawa, wa an hibatihi, kuma ya hana siyar da, ya hana kyautatta. Ba za ka siyar ba kuma ba za ka bayar ba. Cewa walittaka ta bawa, wannan shine asali, amma ai ba bawa kaɗai ake wa walittaka ba. Uba ne wa ‘yarsa waliccin aure, ko ɗaya ne wa yarsa ko ƙanwarsa ko ma mahaifiyarsa. To wannan ma duk walittaka ce, tare da cewa a babun ‘yanta bawa ake magana, da haka walittakar bawa ita ce za ta fara zuwa a sahun farko, amma hatta sauran dukkanin walittaka ba a siyar da su. Ba ka cewa ‘yata da ni ne waliyinta zan ɗaura mata aure, yanzu sayi in siyar ma, ka zama kai ne waliyin. An gane ko? To ba a yin wannan. Kuma haka ba a kyautarwa, amma ana wakilci. Ana wakilci. Yanzu kai ne waliyin bawawa ne, za a ɗaura masa aure ko za a shige masa gaba wajen wata hulɗa, baka nan, za ka iya sa wani ya wakilce ka a madadinka. Kai ne waliyin da za ka ɗaura wa ‘yarka aure asali, yanzu baka nan ko kana da wani uzuri, sai ka sa wani ya yi me? Ya wakilce ka. Kaga ka wakilta, amma ba wai ka bayar kyauta ko kuma ka siyar ba ka karɓi kuɗi, wannan duk ba a yi. Al-Imam Ibn Battal ya ce: ajma al-ulama'u an ala annahu la yajuzu tahwilun nasabi. Duk malaman musulunci sun yi ijma'i ba a canja dangantaka. Abinda ba shi yake cewa ba a canja tuwo suna. Abinda ake nufi da canja dangantaka, yanzu asali wane ne babanka, shi ya haife ka, yanzu sai ka canja ka ce na canja uba, to ba a yi.
Ba a canja uba. Da wane shine yayanka, yanzu a canja ka ce na fasa yayan da shi, yanzu na dawo wane. To a musulunci ba a wannan. Bal yin wannan a musulunci yana daga cikin mafi girman zunubai. An gane ko? Domin galibi abin da yake jawo wannan wani lokaci rainuwa ce. Mutum mahaifinsa ya haife shi, amma mahaifin nan nasa bayi da wata ɗaukaka ta rayuwa. Kila ba wani shahararren attajiri ba ne, ba wani shahararren mai mulki ba ne, ba kaza ba, ba kaza ba. A ƙarshe sai ya daina biyarin sunan mahaifin, sai ya nemi wani uban dangi, kalan dangi, kila wani wan babansa ko ƙanin babansa, sai a rinka kiransa da sunansa. To wannan musulunci ya hana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man intasaba ila ghairi abihi faqad kafara. Duk wanda ya jingina kansa zuwa ga wani ubansa to ya kafarta. Ya kafirta ana nufin yayi butulci, ya aikata ɗaya daga cikin manyan laifuffuka, ba ana nufin ya bar musulunci ba. Wannan kufurun ne dunal kufuri, kafircin da bai kai ya fitar da kai daga musulunci ba. Manyan zunubai wanda ba su kai su fitar da mutum daga musulunci ba ana iya kiransu da suna kafirci, ma'ana kaba'iruz zunub, babban zunubi ne ba ƙarami ba ne ba. Da haka sai mu yi hattara. Ba ƙaramin karamci ba ne Allah ya maka da ya sa ka zo duniya ta hanyar uba. Yanzu wani yana nan neman uban yake ya rasa. Bahaushe ya karin magana ya ce da uba ake ado, riga sai a siya a kasuwa. Duk rigar da zaka sa kai kwalliya, in ka shigo cikin mutane aka ce bai da uba, sai ka faɗi ba nauyi a idansu. Amma in kana da uba, ko tsirara kake tafiya, ka isa ka bugi ƙirji ka ce kai ɗan halal ne, uba cikin uwa da uba ka zo duniya. To da ka gane Allah ya maka wannan baiwar ba ƙaramin rufa maka asiri ba. Muna faɗa sau da dama, muna kai ziyara gidajen 'ya'yan da tsintarsu aka yi. Za ka ga duk gata an musu, ana tausaya musu saboda su ba su da iyaye, ba su da dangi. To amma yanzu in kana da hankali, duk daɗin da suke ji, za ka so a ce su ne a madadinka, kai ne a madadinsu? An ji da safe za a kai musu katan-katan ɗin madara, za su sha shayi da biredi haɗin kauri, za su ci waina kwai, amma fa ba su da iyaye. Yanzu ba su san waye babansu ba, ba inda za su je su ce su ga danginsu. In kana da hankali, komin wahalar da kake sha, komin gazawar mahaifinka, ka so ka samu wancan gatan ka rasa na uba? Ba za ka so ba. Amma fa sai mai hankali. To amma za ka ga da yawa 'yan mata ko samari wanda shaidan ya musu fitsari a ka ruɗin duniya ya ɗauke su. Sau da dama mun sha ji yarinya ba ta so ƙawayenta su zo gidansu, wai dan kar a ga gidansu, kar a ga iyayenta. In saurayi ne yake so ya zo zance wajenta, sai dai ta tafi zuwa gidan makota, ko ba haka ba? In yar TikTok ce tana neman background, sai dai ta tafi zuwa gidan makota tana jingina. Ki tsaya a matsayinki, Allah ya girmama ki, ya mutunta ki, baki san me zai miki ba gaba. Saboda shi ka'idar Allah, in yi maka alheri ko mun kankantar sa karaina, to baya zaka ci, ba za ka yi gaba ba. Amma duk abin da Allah ya maka, in ka ce Allah na gode, domin wani yana neman wannan nakan bai samu ba, to sai kai ta gaba, sai kai ta gaba. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Ubangiji ya ce in kuka gode min zan muku ƙari a duk ni'imar da ne muku, amma matuƙar zan muku ni'ima ku butulce min, to ku shirya baya, ku shirya baya, baya za ku koma. Ba za ka taɓa samun abin da kake so ɗin ba, buƙatar ka ba za ta taɓa biya ba, kuma abin da kake jin kunyar a jingina maka shi ɗin yayi ta banka. Kila talauci ne mahaifinka yake da shi, yanzu kake gudu, to kun kulla da talauci. Domin ka sani shi arziki farkonsa shine albarka iyaye. Allah ya in ya baka iyaye, to ai ya gama maka arziki. Yanzu abin da ya rage bi su su ce wani Allah ya ma albarka, shikenan fa ka huta. Ba dai rayuwa ta yi maka kunci ba wallahi, in dai iyayenka za su sa maka albarka. Ba dai ka rasa ci, ka rasa sha, ka rasa wajen zama ba. Amma duk ruɗin duniyar da yake ɗiban ka, babanka ya fushi da kai, ko ya ce je ka ka gani, ko ka ɓata masa rai, to kai da arziki kun yi sallama, kun rinka saɓani kenan. Kuma sau da dama ko da kuma za ka ga ana samun irin waɗannan ɗaiɗaiku, ba su wuce ɗaya ba ne biyu cikin 100, amma 95 ko 98 cikin 100 masu arziki albarka iyaye ce. Za a iya samun wani tsinannen, amma Allah ya masa arziki min babil istidraj, talala ne mai kamar sake, kar ya ruɗe ka. Kuma ka gane ma akwai bambanci tsakanin kuɗi da arziki. Kuɗi daban, arziki daban. Arziki shine Allah ya iya maka buƙatunka, ba wata buƙata da take hana ka bacci a rayuwa.
Ba abin da ke tayan maka da hankali. In rashin lafiya ake a gidanka, akwai kuɗin magani iya nawa na rashin lafiya. In abinci ne akwai, in sutura ce akwai, daidai ta buƙatar ka. Kuma sai Allah ya maka uwa uba, sai ya baka natsuwa da kwanciyar hankali. Wannan ya ishe ka. Baka hangen na wani ka kasa bacci, baka ganin wane ya fi ka kai ta ɓacin rai. A'a, ya baka daidai buƙatar ka, ya sa maka natsuwar zuciya. To wannan shine arziki. Amma idan Allah ya baka kuɗi cikin duniyan nan, ya ƙwace maka kwanciyar hankali, ya ƙwace maka zaman lafiya, ya jarabce ka da wata musibar cuta, samu ake cinyewa take yi, to baka da arziki a duniya. Tsoro kake ka kwanta bacci. Duk magidancin duniya in ya je kwaramniyarsa ta duniya, fatansa ya dawo gida ya huta. Kai kwa da yamma ta yi zaka dawo gidanka, gabanka ya fara dukan ɗaiɗai. To ina arziki? Ba arziki. Duk wani uba so yake ga 'ya'yansa suna faranta masa rai, su ne masa biyayya. Amma kai da kaga ɗanka ba ka son ku haɗa ido, saboda da ka gan shi kaga ɓacin rai. Dole ka ɗauke shi ka kai shi wata ƙasa, ba dan kana so ba, dan kar a rinka ganin sa ana cewa ɗanka ne, yana jama abun kunya. To ina arziki anan? Babu arziki kwata. Shi yasa da Allah zai faɗi istidrajin da yawa ɗaya daga cikin kafiran Maka, sai ya lissafa masa abubuwa na arziki, amma a babin istidraji yace: zarni wa man khalaqatu wahida wa ja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahattu lahu tamhida thumma yatma'u an azid. Kyale ni da wanda ni kadai na halicce shi, amma ya ga ba wanda zai ja da shi sai ni. Khalaqtu wahida, ni kadai na halicce shi. Waja'altu lahu malan mamduda, kuma na bashi kuɗin da ba sa yankewa, kullun cikin rufin asiri yake. Kasuwancin sa ma ba seasonal bane wanda in an yi kasuwa za ta ja baya, continuously ake kasuwancin, business ne for life. Ubangiji ya ce wa banina shuhuda, kuma ne masa ‘'ya'ya wanda suke tare da shi. Domin sau da dama za ku ga Allah sai ya ba wa mutum kuɗi, sai ka ga ya yi ƙaton gida, duk a cikin gidan sai wa ‘ya'yansa, amma in sun tashi kuma duk sai su ki zaman gidan, ba sa so. Wannan ba ƙaramar jarrabawa ba ce. Da yawan masu kuɗi an jarabce su da wannan, su di ƙaton gida, su yi wa ‘ya'yansu gidaje, amma ‘ya'yan ba za su zauna a gidan ba. To shi Allah bai jarabce shi da wannan ba, ‘ya'yansa suna son zama da shi. Ko kuma shuhudan, ba a taɓa yi masa ɓarin ciki ba, shi duk cikin da aka yi a gidansa an haife shi lafiya, baya wabin haihuwa. Ubangiji ya ce wa mahattu lahu tamhida, kai na shimfiɗa masa iya shimfiɗawa, duk abin da ake buƙata na rayuwa komai ya ji yana da shi. Amma matsalar duk da haka shi bai da abokin faɗa sai Allah. Allah ya ce iya, ce a'a. Allah ya ce ayi, ya ce bazan ba, bilisanil hal au bilisanil maqal. To irin wannan istidraji ne. Ayahsabuna annama numidduhum bihi min malin wa banin nusari'u lahum fil khairat bal la yash'urun. Ubangiji ce irin waɗannan kar su ga muna wadata su a rayuwa, muna ba su buƙatar su, ba su da wata matsala, su ɗauka wai ƙaunar su muke. Ba ƙaunar su muke ba, talala mai kamar sake muke musu. Irin tarkon ɓera ne, a sa wa ɓera kifi ba dan ana son sa ba, dan a yi me? Dan a kama shi. To Allah ya ne wasu tarkon ɓera, ya baka duk abin da kake so, ba manufarsa yana son ka bane, so yake ka zuro wuya ya damƙe ka. Famahilil kafirina amhilhum ruwaida sanastadrijuhum min haythu la ya'lamuna wa umli lahum inna kaidi matin. Da ka zaman lafiya ka bi iyayenka. Ba arzikin da Allah zai maka a duniya irin ya baka iyaye, ya sa ka zo ta hanyar aure. To ba Allah ya gama maka komai. Abin da ya rage kuma duk wata ɗaukaka da kake nema a duniya, in Allah ya bar maka iyayenka, je ka kai ta bin su, je ka kai ta yi musu biyayya, to za ka sha mamaki. Annabawa kansu sai sun rinka ishara da kai, kaga dai matsayi irin na annabtaka, amma annabawa sai sun rinka ishara da kai. Kissa Uwaisul Qarni, Uwaisul Qarni mutum ne mutumin kirki, yayi zamani da annabi amma ba su taɓa haɗuwa ba, kuma ya yi imani da annabi. Talakan talak ne kai, saboda talauci ma har yana da cutar kuturta. Akwai cututtukan da a da in kaga mutum yana da su alama ce ta me? Talauci. Kamar kurkunu da a ƙasar Hausa, kamar kora, kamar ƙazuwa, duk cututtuka ne na talauci. To haka albaras cutar talauci ce. To shi saboda koma baya ta fuskar abin duniya har cutar talauci ce da shi albaras, amma mutum ne mai biyayya ga mahaifiyarsa. Allah da kansa ya gaya wa annabi akwai wani mutum sunansa wane kaza kaza, a ƙasa kaza yake, ya yi imani da kai, Biyayya ga mahaifiyarsa ta sa ba zai iya baro ta rana ɗaya ya zo ya ganka ba, duk da ƙaunar da yake maka, saboda shi yake mata komai na rayuwa. In baya nan za ta tagayyara, daidai da wuni ɗaya ya tsinke daga garinsu ya taho ba zai zo ba, saboda biyayya ga uwa. Amma Allah ya gaya wa annabi, shin ya gaya wa annabi dan ya zarge shi ko dan ya yabe shi? Dan ya yabe shi. Yanzu ƴaƴa nawa ne suke guduwa ralin siyasa su bar iyayensu? Ƴaƴa nawa ne suke tafiya sinima kallon ƙwallo su bar iyayensu? Kaga uba shi yake ɗebo ruwa, kuma tuwon da shi ba za a ci garjejen ƙato, amma kila shi ya tafi sinima ko ya tafi ralin siyasa ko ya tafi wata shiriri ta banza. Allah ya ji kan kakanmu Malam Abubakar Gumi. Kun san wani alkhairin sa Malam Abubakar Gumi? Kun gan shi dai sai da ya furfura fitik ya rasu, tsakaninsa da mahaifiyarsa babu daɗewa. Kun san wani abu da ya mora a rayuwarsa? Duk wannan ɗaukaka tasa da ake faɗa, sirrin shine har mahaifiyarsa ta rasu shi yake mata wanki da tsufansa. Shi za a zo a yi masa wanki, amma wankin mahaifiyarsa zai ce ba wanda zai yi, shi zai yi kayansa. Haka zai tafi shi ma tsofai tsofai, ita ma ta tsufa, tazararsu ba yawa rasuwar, amma haka zai je ya mata wanki duk sati. To Uwaisul Qarni haka yake wa mahaifiyarsa wannan hidima. Allah ya gaya wa annabi, ya ce yana daga cikin bayin da alfarmarsu a wajena ba sa faɗar magana su rufe baki ban yi ba. Manzo Allah ya kalli Sayyidina Umar ya ce zai zo a zamanin ka, zai zo, ga riga ka bashi ka ce ina gaishe shi, kar ka yadda ku rabu bai maka addu'a ba. Yana da alfarma a wajen Allah, da ya ce ayi kan ya rufe baki Allah yake yi. Sayyidina Umar kuma ya bincike shi. Hajjin farko da Sayyidina Umar ya zama halifa, Uwaisul Qarni ya zo. Shi ba ma aikin hajjin ya zo ba fa, bayan lokacin mahaifiyar ta rasu, talaka ne yana neman abinci. Su Larabawa duk inda za su tafi kamar iyayenmu Fulani ne, da dabbobinsu suke tafiya. Shi ya zo ne a matsayin mai kiwon raƙuman alhazai, ya rako su, su suna aikin haji, shi kuma yana bayan gari yana tsaron raƙumansu. Sayyidina Umar ya ce ina alhazan ƙasar Yaman? Aka ce ga su. Suka taho, shugaban ƙasa yana so ya gana da su. Bayan an gaisa, Umar ya ce a cikin kuwa ya Uwaisul Qarni? Suka ce kai, duk cikin mu ba mai wannan suna, saboda wulakanci ma ba su san sunansa ba kwata kwata, ba kowa ba ne a idan mutane, ba su ma san sunansa ba. Aka bincika, aka bincika a alhazan Yaman, aka ce babu. Sai wani ya tuna ya ce akwai wani mutum da ya kamar mahaukaci mahaukaci almajiri, yana can tare da mu a baya yana kiwon raƙuma, ba mu sani ba ko shi ne. Aka ce aje a zo da shi. Ana zuwa da shi, Sayyidina Umar ya kalle shi ya ce shi ne, domin manzo Allah ya faɗa min kamanninsa. Ya ce in duba gadon bayansa dan in daɗa tabbatarwa, zan ga taban cutar kuturta yayi ya warke, abin da ya rage kaɗai bai mutu ba shine daidai da faɗin sisi, kuma Allah ya batta ne dan ta zama alamar a gane shi. Da aka ya buɗe bayansa, Umar ya gani ya tabbatar shi ne. Sai ce to ga riga, annabi ya ce in baka, ya ce in gaishe ka, ya ce kuma ya ce kar mu rabu sai ka yi min addu'a. Ya ce haba, wane ni? Kai halifan annabi, ka je Badar, ka je Uhudu, an maka albishir da aljanna, ka yi kaza. Ya ce duk ga mafaɗa, annabi ya ce min kana da wata alfarma a wajen Allah, sai ka yi min addu'a. Waisu ya ɗaga hannu yau Sayyidina Umar addu'a. Malaman tarihi suka ce tun daga nan mutanen da suka zo da shi da su ne masa kallon hadarin kaji, sai suka koma girmama shi. To shi kuma da yake na Allah ne na gaske, tun daga nan da ya ɓace ba a sake ganinsa ba. Sai shiga daji ya bar garinsu, saboda kar a dawo ana zuwa ana shafar jikinsa ana ba shi matsayin Allah. Shi kuma inda ɗan son duniya ne sai ya koma sai da addu'a, ko sai ya koma yin asha a shafa, irin yadda muke ganin bokaye yau a zamani iri daban-daban. Wai bokanci yau a gidan rediyo a garin musulmi ake tallan bokanci. Ka ji masu suna iri-iri, wani mai jimina, wani mai kada, wani mai raƙumi, wani mai saniya, duk bokanci a garin musulmi. Wani bokan dan ya nuna maka wai shi ya ƙware, wai har shi har da Faransanci yana bokanci. Aikin banza, farau faran banza a garin banza a farau faran wofi. To da ka Uwaisu tun daga nan ya bace, ba a sake ganin sa ba. Kaga wannan daraja da Uwaisu ya samu, ba fa da sallah ya same ta ba, ba da azumi ya same ta ba, ba da yawan hajji ya same ta ba, ba da yawan zikiri ya same ta ba. Da me ya same ta? Da uwa, biyayya ga iyaye. Shi yasa Annabi Isa cikin abin da ya bugi ƙirji na albarkar da Allah ya masa, umarni da ya bi mahaifiyarsa, wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya. Cikin gargaɗin da Allah ya min da jamun kunne da ya in zo in bi mahaifiyata. Amma kai Allah ya maka gata, ya baka uwa, ya baka uba, Kuma ka zauna kana cikin talauci, kana da wata damuwar rayuwa. To yaushe kake tsammanin zaka fita daga rayuwa? Sai sun mutu? Wallahi in suka mutu ƙara shiga zaka yi. In dai baka nemi kun sasanta, ka bi su sun ce Allah ya ma albarka ba, ka gama yawo. Malaman tarihi suke faɗa, Annabi Musa da ya addu'ar Allah ya halakar da Fir'auna, sai dai aka yi shekara 40 addu'ar ba ta yi aiki ba. Wa qala Musa rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya rabbana liyudillu an sabilik rabbana dmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azab al alim. Musa yana addu'ar, Haruna yana amin. Allah ya ce qad ujibat da'watukuma fastaqima, amma duk da haka addu'ar bata ci shi ba sai da ta yi shekara 40. Me yasa? Kun san me sirri? Sirrin saboda Fir'auna yana da uwa, yana kyautata mata. To shi yasa Allah ya ɗaga masa kafa, addu'ar annabi bata kama shi ba sai da ya shekara 40. Suka ce idan yawa uwarsa kyautatawa sai ta ce Allah ka tsare min ɗana. To wannan addu'ar ta hana addu'ar Annabi Musa ta huda shi. Sai da ya shekara 40, sai da ta mutu sannan addu'ar ta zo ta shige shi. Kuga tasirin addu'ar iyaye. Amma kana da su kana wasa, kana da su kana sakaci, kana da su kasuwarka ta kulle, kana bin wani ɗan duba, kana bin wani shehi ya ƙwace ma kuɗi ya cuce ka a banza. Ka sai goron ₦5 in mahaifiyarka tana cin goro, ka je ka bata, ka ce ki baba ki min addu'a. Wallahi duk wani shehin da yake duniya wannan addu'a ta tafi tasa in dai akan ka ne, amma baka sani ba ne. Amma mutane ga biyan buƙata a kusa da su, da magani a gonar yaro, ga abu akan matar sarki, amma da ido da ta gani. Nan ake baya bani labarin wani yaro a ƙofar mata, ubansa kanwa yake siyarwa, tun asuba yake ɗiban kanwa yana kaiwa kasuwa, amma shi tun asuba zai tafi gidan wani shehi yana ɗiban masa ruwa. Ubanka yana ɗiban kanwa da za a dafa muku abinci da ita, kai ka tafi gidan wani shehi. To shi shehin bai da ƴaƴa? Bai da ƴaƴa? Ƴaƴansa su bi shi, kai ka bi shi, uwarka kai kuma da ubanka ka bar su, suwa zai bi su? Suwa zai bi su? A duniya fa banda annaba ba wanda suka fi iyayenmu, su ne kadai sama suke da iyayenmu. Ko su annabawan abin da suke ce mana mu je mu bi iyayenmu, amma kawai shehunnai su zo su kwashe 'ya'yan mutane su bar iyayenka suna shan wahala, kai kuma kana tunanin wai zaka samu albarka. Wallahi ba wani shehin da zaka bi ka samu albarkar bin babanka ko bin babarka, ka san wannan. Allah ya sa mu dace. To da haka dai Allah subhanahu wa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya hana siyar da yanci na siyar da walittaka ta bawa ko kuma kyautar da ita. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Itqi, babu bai'il wala'i wa hibatihi, babu taharimi tawallil atiqi ghayra mawalihi, babin da yake bayani akan haramta jibintar yantaccen bawa ga waɗanda ba iyayen gidansa ba. Shine dai abin da muka faɗa, kamar in ɗa ne ya jingina kansa zuwa ga wanda ba ubansa ba, yana biyarin sunan uban wani ba ubansa ba don neman ɗaukaka, don wulaƙanta matsayin ubansa, to wannan laifi ne. To haka shi ma bawa ya jingina kansa ga wani wanda ba uban gidansa ba don neman wata ɗaukaka da alfarmar duniya, don ya wulaƙanta uban gidansa, to shi ma wannan haramun ne. An gane ko? Hadisi mai lamba ta 963, hadithu Ali ibn Abi Talib, hadisin Sayyidina Ali dan Abi Talib, Allah ya kara masa yadda. Khataba ala minbarin min ajurin, Sayyidina Ali yayi huɗuba akan mumbari na makuba, ko ka ce jar ƙasa, ajur jar ƙasa ko makuba. Jar ƙasa dai da yawa matasa za su sani, amma makuba fa, makuba sai ɗaiɗaiku a gidajen sarauta, ko misali waɗanda suke zaune a jihar Kano, kun san ƙofar sabuwar ƙofa wacce aka zo aka fara gyara ta ko kwanan nan, za ku ga an yi mata wani gini da wani nau'in ƙasa mai ruwan kofi ko? To wannan nau'in kalar na ƙasa mai ruwan kofi wani abu ne da ake dama ƙasa da shi, sai a yi wa ƙasa, sai a yi kwalliya da shi ga gidajen masu alfarma a da, ko dai sarakuna ko kuma manyan attajirai. Kamar yanzu ne a zamanance ka ce sikiridin. To shi wannan abin asalinsa sunansa makuba. Bahaushe yana karin magana ce makuba ɓata ruwa. To shi ne da larabci ake ce da shi ajur, ajur. Da haka idan an yi gini akan zo a gyara ginin a yi masa kwalliya da wannan makuba ɗin. To Sayyidina Ali ya yi huɗuba akan mumbari, mumbarin na makuba. Ma'ana wannan ya nuna maka cewa sahabbai sukan gina mumbari sannan kuma sukan masa kwalliya. Ba laifi ba ne don an gina ɗakin ibada an masa kwalliya, amma kwalliyar kar ta wuce hankali.
In ta wuce hankali, to abu guda uku ne suke faruwa. Abu na farko, ibadar da dan ita aka yi wajen ba za a tsaya a yi ba. Yanzu ka shigo masallaci, fanka ruwan gwal, lasifika ta gwal, bogla bogla ta gwal. To ƙarshe garin kallon gwal sai ka kasa sallah. Garin kallon kasa an kasa kwashe kashin gwaza, ko ta masu salon zance. To wannan kenan. Abu na biyu, shi masallaci yana daga cikin manufofinsa a musulunci, gida ne na wanda bai da gida. A da ba don lalacewar al'amura ba, ba don insecurity ba, duk bakon da ya zo gari bai da wajen sauka, ina zai zo? Masallaci. Masallaci shine masaukin kowa. To amma yanzu saboda rashin tsaro da yanayi da aka samu kai, ba kowane bako zai zo a bashi masallaci ya zauna ya kwana ba. To idan ya zama masallaci ko da ana zaman lafiya amma an gina shi da kayan alfarma, to masu shi fa ba za su bari kowa ya shigo ba, saboda gudun me? Kar a yi musu sata. To kaga wannan ma illa ce ta biyu da in masallaci aka yi masa kwalliyar da ta wuce hankali zai karya manufofin yin masallacin. Ina fata an gane. To sannan abu na uku shine masallaci a yi masa kwalliyar wuce hankali koyi ne da Yahudawa. Shi yasa manzo Allah ya hana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Abu Dawud, ya ce latazakhrifunnaha kama zakhrafatha al-yahud wan nasara. Wallahi za ku rinka yi wa masallatan ku kwalliya na inna naha a ƙarshen zamani irin yadda Yahudawa suke yi wa kayansu. To don hana mu koyi da Yahudawa shi yasa aka hana mu ƙure a daka wajen kwalliya ga masallaci. Amma abubuwa na buƙata, kar a bar masallaci da dauɗa, gwargwadon yadda masallaci zai samu sukuni da natsuwa yayi sallah, wannan ba laifi ba ne ba. Baka da buƙatar masallaci sai ka zo ka sa masa kayan diamond. Baka da buƙatar masallaci sai ka zo kai masa kwalliyar ruwan gwal. Baka da buƙatar wannan. Amma dai a samu kyakkyawan yanayi, a sa AC, a sa fanka, a tsaftace masallaci ya zama baya ɗoyi, babu yana, ba kuttun majina a ko'ina, ba zai zama masallaci da ƙura, ba za ka iya shigo shi da farar riga ba saboda kar ka kwashi ƙura. To wannan shine manufar. Ina fata an gane. To da haka Sayyidina Ali yayi huɗuba akan mumbari na makuba, wa alaihi saifun, kuma a rataye da jikinsa akwai takobi, fihi sahifatun, a jikin takobin akwai gida. To a makale da gidan takobin akwai wata takadda. An gane ko? A ɗaure da jikin gidan takobin, mu'allaka a maƙalƙale. Faƙala, cikin huɗubarsa sai ya ce, wallahi na rantse muku da Allah. Sayyidina Ali yake faɗan wannan, ya ce na rantse muku da Allah, ma inda na min kitabin yuqra'u, mu ahlul baiti, iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba mu da wani littafi da ake karantawa. Yanzu duk wani wanda zai zo ya maka ƙarya, ko dai da shi'anci ko da sufanci, sai ya ce maka wani sirri ne na ahlul baiti. To yanzu ga shugaban ahlul baiti yana ba da labari a kansu, ya ce mu ba mu da wani littafi, ba mu da wani ilimin baɗini, ba mu da wani laƙani da ake karantawa a ce wai namu ne koma bayan sauran musulmi, illa kitaballahi, sai dai littafin Allah shine Qur'ani. Qur'ani kuma hantsi ne leƙa gidan kowa, yana hannun kowa. Idan wata daraja kaga wani bawa daga cikin bayin Allah ya samu, bin Qur'ani ne ya bashi, ba wani laƙani ba. Da haka kai ma in kana so ka samu darajar, bi Qur'ani, karanta shi, san ma'anarsa, yi ƙoƙarin yin aiki da shi gwargwadon iko, bi umarninsa, gujewa hane-hanensa. A nan sirrin yake, a nan ɗaukakar take. In dai karama ce ta Allah da Annabi ba tsafi ba, to a nan ake samu. Amma a ce wani shehi yana da wani laƙani, to ai bokaye ma sun fi shi laƙani. Ka kai boka? Duk mutumin da kaga ya koma yana bibiyar wani laƙani, sai an haɗa kaza ai hada za, gazawa yayi, ya kasa ne ya bi Allah irin yadda ake so ya samu karama ta gaske, kuma ya dage sai ya ci da karamar. To sai ya koma wani ɗan ƙaramin almajirin duba, sai ka ji ana cewa ai shehu yana da asararu. Ba wani asararu a musulunci da ya fi Ƙur'ani. Su shehu ne akwai asararu, akwai ashararu da ya, amma ina wani asararu, ashararu da ya. Na ba ta an gane. Idan ka lizumci biyayya ga Allah, to anan ne zaka samu karama, anan ne zaka samu ɗaukaka, anan ne zaka samu alfarma, alfarma ta gaske ta Allah. Ya ɗauke maka damuwa, ka yi addu'a ya amsa maka, Ana cikin firgici ya kwantar ma da hankali. Akwai karamar da tafi wannan? To da in muna neman karama ta gaskiya, ciki lafiya baka lafiya, mu ba Allah. Ga ibadoji nan iri daban-daban wanda sunna ta karantar. Riƙe ko sallar walaha ce, kakkaraina, in dai zaka riƙe ta da kyakkyawan niyya, zaka ga alherin da za ta ja maka. Raka'a ɗaya cikin dare, riƙe ta da kyakkyawan niyya tsakaninka da Allah, ta zama sirri tsakaninka da mahaliccinka, ka ga yadda zai karrama ka. Amma riƙonsa kai na kashi kake wa ibada a sha ruwan tsuntsaye, ba za ka ci moriyarta ba. Sirrin tsakanin Allah da bayi shine su bi abin da ya ce su yi. Riƙi wani aikin alheri tsakaninka da Allah, ba wanda ya san kana yi. Duk wata buƙata ko wata damuwa in ta taso maka, yi wa Allah magiya da wannan, kaga yadda zai rinka kawo maka ɗauki, kaga yadda zai rinka kawo maka ɗauki. Ɗaya daga cikin magabata, in ban manta ba Abdullahi ibn al-Mubarak, ake ba da labari, wata rana ya yi tafiya ya je ƙasar Kufa, babban birnin ƙasar Iraki. Sai je tara ana tsananin fari a Kufa, duk mutane sun gigice, fari ya tsananta. A ranar Juma'a duk limaman ƙasar Kufa suka yi huɗuba tare da addu'ar samun ruwa, amma ruwan bai sauka ba. Ya ce kuma da naje ina matsayin baƙo, ina matsayin baƙo, ba ni da wajen zama. Ya ce to da haka bayan duk an gama sallar Juma'a, a zahar, al'asar, magriba, isha, duk an tafi gida, sai ne kwanciya ta a masallaci, shine masauki na na bako. Ya ce cikin dare sai na ji wani mutum ya buɗe ƙofar masallaci ya shigo. Da ya shigo sai ya sallah raka'a biyu, bai ɗauka a masallacin akwai mutum ba. Kawai sai ya ɗaga hannu biyu sai addu'a, ya ce ya Allah ka shayar da su ruwa mana. Ya ce wallahi kafin ya fita daga masallacin sama ta fara rugugugugugugu rugugugugu sai ruwa. Ya ce sai na bi shi saɗab saɗab, bai san na gan shi ba, bai san kuma na ji me ya faɗa ba. Ya ce na je na ga gidan da ya shiga, na dawo ne kwanciya ta. Da gari ya waye sai na zo na sallama da shi, na ce ya fito. Ya fito, sai nake cewa dan Allah bawan Allah, wane sirri ne tsakaninka da Allah ka roƙe shi har ya biya maka buƙata? Kaji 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 abin da na zo na tarar da garinku yana ciki, kuma na ji abin da kai. Wannan maganar da Abdullahi ibn al-Mubarak ya faɗa, mutumin ya ce ni ba ni ba ne. Ya ce a kai ne. Ya ce kuma baƙi ne, ɗan Afirka, baƙi ƙirin. Ka san su Laraba in za su ba da labari su nuna ƙasƙanci sai su nuna baƙi ma, ba wai ba baƙin ba ne, baƙin ne, amma ka gane waliyai a ko'ina akwai su, kuma na gaske na Allah, ba sai a farar fata ba. Balantana kai ta kawo mana wasu daga Maroko. A ƙarshe ka san da Ibn al-Mubarak ya matsa masa ya ce kai ne, ai na ji ka ce kaza ka ce kaza. Ya ce wallahi take sai ya sake ɗaga hannu sama sai ce ya ma'abocin sirri, sirri fa ya tonu. Ya ma'abocin sirri, sirri fa ya tonu. Ya ce take ya faɗi ya yi sujada, ban san kuma me ya ce a sujada ba, a nan aka ɗaugawarsa, bai sake tashi ba. Saboda yana da wani sirri tsakaninsa da Allah, Allah ya san menene tsakaninsu. To haka ake so kowane bawa ya zama tsakaninsa da Allah kana da wani sirri. Sirrin shine wata biyayya da kake masa, ko wani saƙo da yake kawo maka farmaki, ka iya danna zuciyarka kana so ka hana ta. To wannan sirri ne tsakaninka da Allah. Duk lokacin da ka shiga buƙata da ka kira shi da wannan sirrin, zaka ga sirri. Amma ya zama baka da sirri tsakaninka da Allah, baka da wani ajiyayyar alfarma tsakaninka da Allah, kayi asara a rayuwa, baka mori rayuwa ba, baka mori ibada ba. Da haka ya kamata mu shiga taitayin mu. To da haka dai su bayan Allah in ka ji an ce suna da sirri, to ana nufin biyayyar da suke wa Allah, ba wani tsafi ba, ba wani surkulle ba, ba wani abu na son zuciya na bid'a ba, ba wani abu na tsafi da surkulle da son zuciya da zai baka wani sirri. Wannan tsafi ne, kowa ma kuma yana iya yi, bal wanda ya fi kowa ƙwarewa a tsafi zaka samu tantagaryar ɗan iska ne, ko dai ta fuskar saɓa wa Allah, ko ta shan jini, ko ta wani abu. To idan Allah ya ga dama sai ya bashi aran lokaci, amma ka kiyaye ranar da zai waiwaye shi. Qala Musa ma ji'tum bihi sihiru inna Allah sayubtiluhu inna Allah la yuslihu amal al-mufsidin. Haka Annabi Musa ya gaya wa matsafan Fir'auna, ya ce duk abin da kuke yi kuna ganin kuna sheƙe ayar ku, sihiri ne, kuma wallahi ba girin girin ba mai Allah sai ya lalata shi. Ku jira ranar da Allah zai waiwaye ku akan tsafin da kuke yi, za ku sha mamaki, sai kun gwammace duk wata gajiya da kuka ci ta tsafin ba ku same ta ba.
Allah ya kiyaye. To da haka dai Sayyidina Ali ya ce ma indana min kitabin yuqra'u, ba mu da wani littafi mu Ahlul Baiti da ake karantawa illa kitabullahi, sai littafin Allah. Wa ma fi hadhihi sahifa, sai ce sai kuma abin da ke cikin wannan takadda, takaddar da take jikin kube ko gidan takobinsa, sai ya warware ta, ita ma zai karanta me ke cikin ta din. Fa nasharaha, sai ya buɗa ta. Fa iza fiha asnanul ibli, sai gashi a cikin takaddar bayani ne na shekarun raƙuma da yadda za a fitar musu da zakka. Domin ka san shi raƙumi shekara shekara ce zakkarsa. Idan raƙumanka suka kai kaza, to raƙumin da zaka fitar wa zakka ɗan shekara kaza ne. In kuma suka wuce kaza, to raƙumin da zaka fitar ɗan shekara kaza ne. To wannan shine asnanul ibil, shekarun raƙuma da yadda ake fitar musu da zakka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rubuta masa, ya gaya masa dan ya kiyaye. To yanzu wannan laƙani ne ko shari'a ce? Abu ne wanda wani zai sani banda wani? Abu ne wanda kowa ma yana buƙatar ya sani. Da haka ba wani abu ne ɓoyayye ba. Kaga duk wanda zai zo yanzu ya ce maka shi Ahlul Baiti ne, shi sharifi ne, suna da wani laƙani, suna kaza. Ina jin na taɓa baku labari, wani sharu ya zo daga Maroko. Daga Maroko ya zo fa. Ka san sharu inda ya zo daga Maroko a Kano, wai yana da wata daraja ta musamman. To da ya zo sai ake gaya masa karamar sharifan Kano. Aka ce ai sharifan Kano a nan wuta ba ta cin su. Ya ce a nan? Ce mu ba haka ba ne a wajenmu. Su fa daga wajensu aka ɗosano, amma su kuma wutar tana cin su, amma a nan wuta ba ta ci. To abin tambaya, anya rashin cin wutar nan gaske ne sharifantaka ce? Ba sharifantaka ba ce ba. Kun taɓa ganin bikin makera? Makera suna da wani tsafi, makeran babbaƙu masu ziga-zigin wuta suna da wani tsafi. In aka haifi 'ya'yansu suna bikin makera, yaron idan aka zo aka hura wuta tana ci da ziga-zigi, za a zo a ɗora shi akan wutar. Ba wai shi yaron ba, tsimman goyon ma baya ci. In haka ne kaga kenan in wuta bata cin ka shine sharifi, to duk makeran Najeriya ba sharifai ne. Kuma in wuta bata cin ka, ai maganar banza ce, wutar gawayi ce bata cin ka. Ka kama falwaya mana magani, mu tabbatar wutar za ta ci ka ko ba za ta ci ka ba. To da haka kar a yi maka ci da buguzun a cewa wani wuta ba ta cin sa, wai ma'ana sharifi ne shi. Wannan ba haka ba ne ba. Ba inda Allah ya ce sharaɗin shariftaka shine wuta ya zama bata ci ka ba. Ba inda Allah ya faɗi wannan, ba inda annabi ya faɗi wannan. In kuma akwai ko a hadisin ƙarya a kawo mana. Ina fata an gane. Da haka ya ce wa idza fiha, kuma sai gashi har ila yau a cikin wannan takarda da Sayyidina Ali ya buɗe, almadinatu haramun. Manzo Allah ya ce Madina ma gari ne mai alfarma, kamar yadda Makka take gari mai alfarma. Makka ta samu alfarmarta ne sakamakon addu'ar Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim shi ya roƙa wa Makka, Allah ka sanya wannan gari ya zama mai alfarma, kai masa albarka, ka azurta mutanen cikinsa da 'ya'yan itace, kai kaza, kai kaza. Manzo Allah ya ce to yadda Ibrahim ya taƙarƙare wa Makka addu'a, Allah ya tsare Makka da addu'ar Ibrahim, to ni ma ne wa Madina wannan addu'ar, Allah zai tsare ta da addu'ata. Da haka yadda Makka take da alfarma, haka Madina take ma da alfarma. To ita Madina kamar yadda ita ma Makan take, ba ko ina ba ne haramin. Duk wanda ya je aikin haji ko umra, in dai kana yawo a cikin Makka da Madina, zaka ga suna rubuta signboard su ce haza ko huna hududul haram. Wannan shine iyaka harami, daga nan ne in ka shigo ake cewa ka shigo harami, in ka fita daga nan baka cikin harami. Duk abin da aka ce ka kiyaye na alfarma, to daga nan ne, in ka fita to ka wuce wajen. Duk abin da aka ce in kai za ka samu lada a cikin harami, to daga nan ne, in ka fita to ba za ka banda waje. Ina fata an gane. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya sanya Madina ta zama harami, gari mai alfarma da addu'a, sai kuma ya faɗi iyakar boda ɗin, daga ina zuwa ina ne yake haramin a Madina. Sai ce min irin ila kaza, daga dutsen Iru. Iru wani babban dutse ne a Madina, kamar ka ce Dala a Kano ko Gwauron Dutse a Kano, an gane ko? To shine manzo Allah ya ce daga dutsen Iru haramin Madina yake farawa, ila kaza, zuwa waje kaza. Sayyidina Ali ya faɗa, mai ruwaya ya manta ne, amma shi Aliyu ya faɗa. To sai manzo Allah ya ce faman ahdasa fiha, duk wanda ya aikata wani laifi a iyakar wannan waje da aka shata na cewa shine harami, Hadasan, ya aikata mummunan aiki na ta'addanci ko na zalunci ko sata ko ƙwace ko fyaɗe ko kisan kai ko wani abu makamancin haka, fa alaihi la'anatullahi, tsinuwar Allah ta tabbata a kansa, wal mala'ikati, da mala'iku, wan nasi ajma'ina, da mutane baki ɗaya. Duk wannan yana cikin abin da ke cikin takardar Sayyidina Ali. Shin shi ma wannan wani laƙani ne ko shari'a ce? Wani abu ne wanda wasu za su sani banda wasu, ko na kowa? Na kowa da kowa. Sannan manzo Allah ya ce la yaqbalu Allahu minhu sarfan wala adala, Ubangiji ba zai karɓa masa ba siɗi bare saɗaɗa. Ma'ana ko mun kankantar ibada Allah in yi, Allah ba zai karɓa ba, haka ko mun girmanta, ko mun girmanta. Wannan yake nuna maka yana daga cikin abin da ke ja Allah ya ƙi karɓar ibadarka, keta masa wata alfarma daga cikin alfarmominsa. Idan Allah ya ce abu kaza mai mutunci ne, sai ka keta abin, takamar ka ba kana sallah ba, sai watsar da sallah shi kuma sai ya ƙi karɓa. Takamar ka ba kana azumi ba, sai watsar da azumin ka ƙi karɓa. Da haka shi yasa duk abin da Allah ya ce kaza yana da alfarma, to a mutunta shi, a kiyaye shi. Bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne ba. Zalika wa man yu'azzim hurumatillahi fa huwa khairul lahu inda rabbih. Ubangiji ya ce haka al'amarin yake, duk mai girmama abin da nace yana da alfarma, to wannan shine zaman lafiyarsa da ni. Zalika wa man yu'azzim hurumatillahi wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Duk wanda yake girmama abubuwan da Allah ya ce suna da alfarma, abubuwa na addini, to alama ce ta akwai tsoron Allah a zuciyarsa. Amma duk wanda zai ɗauki abin addini ya mai da shi abin wasa ko abin izgili, to haɗarin da yake fuskanta, duk ibadarsa Allah zai iya lalata ta. Zai yi rayuwar banza, ya koma lahira bayi da ladan komai, Allah ya yi watsi da shi. Sannan mai ruwa ya ce wa idza fihi, har ila yau sai gashi dai a cikin takaddar, zimmatul muslimina wahidatun, alfarman musulmi duk ɗaya ce. Su musulmai suna da alfarma, kuma alfarmarsu ɗaya ce. Da alfarman musulmin Kano, da alfarmar musulmin Damagaran, da alfarmar musulmin Katsina, da alfarmar musulmin Maradi, da alfarmar musulmin Abuja, da alfarmar musulmin Yamai, duk ɗaya ce, duk sunanmu musulmi. Wata boda ta turawan mulkin mallaka ba ta canja mu. Ballantana saboda shiriri ta ka ɗauka yau Nijar daban, Najeriya daban. In ɗan Najeriya ne kai, ka zagi Nijar, in ɗan Nijar ne kai, ka zagi Najeriya. Wannan sakarci ne. Duk mutumin da kaga yana wannan tsakaninsa da 'yan uwansa musulmi, to dolo ne, shashasha, ko kuma jahili, bai san addininsa ba. Ubangiji ya ce wa anna hadhihi ummatukum ummatun wahida, ga al'ummar ku nan, al'ummar ku ce guda ɗaya, wa ana rabbukum fa'budun wa ana rabbukum fattaqun. Da ka kar mu yadda da ruɗin 'yan duniya, kar mu yadda da ruɗin turawan mulkin mallaka, azzalumai macuta, su zo su raba danginmu, su raba zumuncinmu, su raba mu da 'yan uwanmu. Yanzu idan ɗan Najeriya ya zagi 'yan Nijar, inda ana gane salsala ta jini, sai ka samu a jininsa akwai 'yan Nijar. Yanzu idan ɗan Nijar ya ce zai zagi ɗan Najeriya, surukanka za ka zaga ko iyayenka? Kai ma surukanka za ka zaga ko iyayenka? In dai ɗan Najeriya ce ta arewa, to akwai jinin Nijar a jikinka, ko ka aura daga wajensu ko sun aura daga wajenka, ko sun haife ka ko ka haife su. Yanzu in ban da sakarci da rashin hankali, yanzu a ce za a yi faɗa Najeriya da Nijar, la ƙaddar Allah, ba daɗin ji. Yanzu mu a nan unguwar Rijiyar Lemo, Batira, kaza kaza, to wa za a daka? Wa za ka daka? Duk mu ne fa, hannun dama ne da hannun hagu, ɗan juma ne da ɗan jummai. Ko dai ka zagi surukanka, ko ka zagi iyayenka, ko ka zagi. Yanzu matan da suke Nijar na Najeriya, Allah ya san adadinsu, kuma sun haifi 'ya'ya, sun yi komai, sun yi komai. Matan da suke Najeriya na Nijar, Allah ya san adadinsu, kuma sun haifi 'ya'ya da komai da komai. Kai, saboda kullewar mu, akwai unguwanni fa a Najeriya sunayen Nijar ne da su, akwai jihohi a Nijar sunayen na Najeriya ne da su. Wai kun san Agadasawa? Agadasawa unguwar 'yan ina ne? 'Yan Agadas. Ai mutanen Agadas ne suka zauna a wajen, ake ce mata Agadasawa. Agadas jiha ce a Nijar. Yanzu ka je a masarautun ƙasar Nijar, akwai sarkin Katsinan Maraɗi. Katsina ba jiha bace a Najeriya? Amma sarkin Katsina, Katsina ta Maraɗi.
Saboda asali Katsina ɗaya ce da baturen mulkin mallaka ya yanka, to yanzu ga ta Najeriya, ga ta Maraɗi, amma duk Katsina ce. Ba Katsinan Nijar, ba Katsinan Najeriya, waye ba Katsine ba a ciki? Bahaushen Nijar, Bahaushen Najeriya, waye ba Bahaushe ba a ciki? Babarbaran Nijar, Babarbaran Najeriya, waye ba Babarbaran ba a ciki? Kawai saboda suna ya canja na Nijar na Najeriya sai ku ƙi junanku? Fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum? Ulaika alladhina la'anahum Allah fa asammahum wa a'ma absarahum. Ubangiji ya ce ku shiga taitayinku, in kuka juya wa juna zai bayi zuwa ga ku yanke zumuncinku. To ku duk wanda ya yanke zumunci, Allah ya ce irin wannan su muke tsine musu, su muke makantar da idandunansu, su muke makantar da zukatansu. Da haka mu shiga taitayinmu. 'Yan Nijar 'yan uwanmu ne, uwa uba duk bayan wannan misalan da na buga musulmai ne. Musulunci ya kera komai, ya kera komai. Haihata a ce musulmi ya ɗau makami ya fuskanci ɗan uwansa musulmi, haihata, haihata. Da haka muna addu'a ga shugabanninmu na Nijar da shugabanninmu na Najeriya, Allah ya sasanta su, Allah ya sulhunta su, Allah ya sa wannan sato kasa katsin a warware ta cikin ruwan sanyi. Kuma daman 'yan uwan juna ne, iyayen juna ne, aminan juna ne. Wallahi abin zai baka kuka, ya sa ka zubar da hawaye, ka ga zuwan mai alfarma sarkin musulmi da zuwan Janar Abdulsalam Abubakar ƙasar Nijar, ka ga yadda sojojin suke sara musu, suke girmama su, suke mutunta su. Amma mu talaka muna ƙasa muna ta tsinewa junanmu, muna ta tsinewa ƙasashenmu, muna ta tsinewa al'ummarmu saboda rashin hankali. Wannan ko shakka babu bai dace ba. Kuma musamman ahir malaman addini, ahir malaman addini, ku Allah ya ɗora wa amanar in mutane suka shiga ruɗu ku dawo da su cikin tunani. A ce wai ana musayar yawo, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina addinin yake? Ina koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama? Ina maganar ƴan uwantaka musulunci? Musulmi da musulmi kamar gini ne, suna ƙarfafa juna. Musulmi da musulmi wajen ƙaunar juna da son juna da taimakon juna kamar gangar jiki ne guda ɗaya. In gaba ta kamu da ciwo, duk jiki sai ya amsa. Duk ina wannan hadisan da muke karantawa? To yau ita ce ranar aikinsu, yau ita ce ranar aikinsu. Da haka mu ƙyale dukkan wani soki burutsu da shiririta ta turawan mulkin mallaka, 'yan tamore, maha'inta, macuta, ba masoyanmu ba ne. Wallahi ba masoyanmu ba ne, ƙarya suke yi. Mu ne masoyan juna, amma su kawai so suke su yi amfani da mu su cuce mu, su yi amfani da mu su lalata mana ƙasashe, su yi amfani da mu su sace mana kuɗaɗe, su yi amfani da mu su ci gaba da bautar da mu. Muna faɗa i junanmu, suna kwashe tattalin arzikin ƙasarmu. Mu shiga taitayinmu, mu shiga taitayinmu. Allah ya sa mu dace. To da haka Sayyidina Ali yake cewa alfarmar musulmi duk ɗaya take, yas'a biha adnahum, na ƙasansu idan ya ba da alfarma tayi, mafi ƙanƙantar cikinsu yana iya ci musu albasa, ya ari bakinsu ya ci musu albasa. Shine abin da ake nufi da yas'a biha adnahum. Sannan idan ta kama wajen riƙe alfarma ce, baka cewa shugaban ƙasa a musulmai darajarsa ta fi ta talaka na ƙolin ƙolin ƙasa. A'a, yadda jinin shugaban ƙasa yake da alfarma in dai musulmi ne cikin musulmai, haka jinin talakan ƙarshe yake da alfarma. Yadda za a mutunta wancan ran, haka za a mutunta wannan ran. Yadda ya haramta a taɓa wancan mutuncin da wancan ran, haka ya haramta a taɓa mutuncin wannan da ransa. Shine ma'anar yas'a biha adnahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce faman akhdara musliman, duk wanda ya cutar da wani musulmi ko ya tozartar da shi, fa alaihi la'anatullahi wal mala'ikati wan nas ajma'in. Allah ya tsine masa, mala'iku su tsine masa, duk mutanen duniya ma sai sun tsine masa. La yaqbalu Allahu minhu sarfan wala adala. Allah ba zai karɓar masa ibada ko mun kankanta ta ba, haka ko mun girmanta. Wa idza fiha, har ila yau sai gashi dai a cikin wannan takaddar, man wala qauman, duk wanda ya jibinci al'amarin wasu mutane bi ghairi izni mawalihi, ba tare da izinin uban gidansa ba, uban ɗakinsa, ana nufin bawa kenan. Ka je ka tare a gidan wasu, ka je ka taimaka musu, ka je ka shiga faɗansu a matsayinka na ‘yantaccen bawan wani Kuma ba da izininsa ba, to wannan ba ƙaramin laifi ba ne ba. Wannan shine mahallin shahid a cikin hadisin. Man wala qauman, duk wanda ya jibinci lamarin wasu mutane, bi ghairi izni mawalihi, ba da izinin iyayen gidansa na asali ba, to fa alaihi la'natullahi wal mala'ikati wan nasu ajma'in. Shi ma tsinuwar Allah ta tabbata a kansa, tsinuwar mala'iku ta tabbata a kansa, tsinuwar dukkanin mutane ta tabbata a kansa. La yaqbalu Allahu minhu sarfan wala adala, Ubangiji ba zai karɓa masa ibada ba, ko mun girmanta haka ko mun kankantarta. Ma'ana dai laifi ne ba ƙarami ba. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul I'tisam, babu ma yukrahu min al-ta'ammuqi wat tanazu'i fil ilmi. Za mu ƙara wannan babi ƙwaya ɗaya, hadisi ɗaya ne a cikinsa, sai mu tsaya haka. Malai ce babu fadlil itqi, babin da yake magana akan falalar yan tabawa. Yan tabawa na daga cikin manya-manyan ibadoji, shi yasa za mu ga yana daga cikin, kamar yadda ne mana shimfiɗa tun a farkon babin, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya yan tabawa ta zama babbar ibada. Kai har a wasu lokuta idan kai wa Allah wani laifi, gagarumin laifi, na daga cikin abin da za ka yi yafe maka shine ka yan tabawa. Mun karanto ayoyin da suke magana akan kisan kai ko kisa irin na kuskure, wa ma kana lil mu'minin ay yaqtula mu'minan illa khata'an wa man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqabatin mu'mina wa diyatun musallamatun ila ahlihi. Mun karanto ayoyin da suke magana akan kafarar rantsuwa, la yu'akhidhukum Allahu bil laghwi fi amanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman fa kaffaratuhu it'amu asharati masakin min awsati ma tudimuna alaykum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba. Mun karanto ayoyin zihari, an gane ko, wallazina yuzahiruna minkum min nisaihim thumma ya'uduna lima qalu fatahriru raqabatin min qabli an yatamassa. To kaga wannan yake nuna maka yan tabawa babbar ibada ce. To sannan Allah ya ce falakta hamal Aqaba wa ma adraka mal Aqaba fakku raqaba aw it'amun fi yawmin dhi masghaba. To daka wannan ta fuskar ayoyi kenan. Ta fuskar hadisi, su hadisai ma sun nuna yan tabawa yana da matuƙar falala ƙwarai da gaske. Mun karanta wasu daga ciki. Malai ce a hadisi mai lamba ta 964, hadisu Abi Huraira, hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ayyuma rajulin a'taqa imra'an musliman, duk mutumin da ya yanta wani mutum musulmi, istanqadha Allahu bi kulli udwin minhu udwan minhu minan nari. Yadda ka yanta shi, duk gabar da take jikinsa, to kai ma sai Allah ya yanta wannan gabar ta jikinka daga shiga wuta. To a nan ne malamai suka ce idan zaka yanta bawa, an fi so ka samu cikakken bawa mai cikakken gabbai, mai cikakkiyar lafiya. Domin yadda lissafin yake da misalin, idan ka yanta bawa cikakke, gaɓoɓinsa da yake da su cikakku, to su Allah zai yanta naka daga wuta. Kaga yana da kai, ka yanta kansa, to Allah zai yanta kanka. Yana da hannun dama, ka yanta hannun damansa, kai ma za a yanta naka daga wuta. Hannun hagu, kai ma naka daga wuta. Kafar dama, kai ma taka daga wuta. Kafar hagu, kai ma naka daga wuta. Yanzu ka yanta shi cikakke daga bautar duniya, shi kuma Allah ya yanta ka cikakke daga bautar lahira ta shiga wuta. To inda matsalar take, wasu malaman suka ce to yanzu da zaka yanta bawa wanda bai da kafa ɗaya, to yanzu Allah ya yanta komai naka banda kafa ɗaya, sai ka nemi yadda za ka yi da kafa ɗayanka. Wasu malamai suka ce a wannan ba haka ake nufi ba, ba haka lissafin yake ba. Wannan dai wani karamci ne a dunkule Allah ya faɗa. Abin nufi, yadda ka yanta shi daga wuta, kai ma za a yanta ka daga wuta. Suka ce domin Allah mai karamci ne, ya fi ƙarfin ya ce zai yi irin wannan lissafin. Hasali ma ba ƙa'idarsa ba ce. Shi babba baya maka lissafin keke da keke. In ka bashi 10, in ya tashi sai ya baka nawa? 100. To babba kenan. In ka bashi 100, in ya tashi sai ya baka 1000, babba kenan. Amma ba a cewa ya baka 100 ka bashi 100. Idan ka ga mutum ya baka bashi ko ka bashi bashi, ya zo zai biya ka, ya lissafo kuɗin yana sa ya wai dan kan wata ta makale, to ƙaramin mutum ne, ba babba ba ne. Ba wai laifi yayi ba, amma karamcinsa bai kai karamci ba. Ai karimi baya ramawa daidai da daidai. In an masa ƙarami, babba yake yi. Shi yasa Allah ya ce man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha. In kai mana ɗaya, sai mu maka 10 mai kyau. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Allazina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi, ya ayyuhallazina amanu, masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin Mi'atu habba, sai ce wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Da haka shi Allah karimi ne, ba a lissafin keke da keke da shi, musamman a babin karamci. Tuwon girma miyar sanama, in kai kaɗan sai ya maka mai yawa. Shi yasa almajiran ƙasar Hausa ma suka cewa zai ba da ƙalilan Allah ya bashi kasira. Eh, almajiri ma ya fahimci wannan fiqhun, kuma haka yake, duk da bara ba daidai bace, amma dai fiqhun haka yake. قال الخطابي، إمام الخطابي يتي ويستحب عند بعض العلماء، saboda haka ne a wajen wasu daga cikin malamai suka ce mustahabbi ne Allah ya kuna al-abdul mu'taqu, bawan da za a yanta kada ya zamo naqisal udwi, mai tawayayyen gabbai na jiki, bil awari, kar ya zama mai ido ɗaya, aw shalali, ko mai shanyayyen jiki, wa nahwihi ma, ko makamancin haka, bal yakunu saliman, ya zama mai cikakkiyar gabbai, cikakkiyar lafiya, kubutacce, liyakuna mu'taqahu qad nala al-maw'uda fi itiqi a'da'ihi kulliha minan nari, saboda wanda ya yanta shi ya samu cikakken lada ta yadda shi ma za a yanta dukkanin gabansa daga wuta kamar yadda ya yanta na bawan, bi itaqihi iyahu min ar-riqi fi dunya. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.